A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkanin godiya da yabo su tabbata ga Ubangiji madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda baya buƙatar komai a gurin kowa, kuma kowa yana buƙatar komai a gurinsa. Na farko ba da ƙirga ba, na ƙarshe ba da ƙidaya ba. Allahu buwa ya gagar misali. Allah muna roƙonka ka bani ikon faɗar gaskiya, kuma Allah ka ba mu ikon faɗakar da mutane akan daidai. Maudu'in mu na wannan rana a wannan tasha tamu mai albarka Bakan Gizo 360 shine matsalar shugaba da wanda ake shugabanta, matsalar attajiri da kuma mai rauni wanda ba attajiri ba a wannan ƙasar tamu Najeriya, musamman a nan arewacin Najeriya, ma'ana ƙasar Hausa. Gaskiya wato abin da yake faruwa shine tsangwama da halin ko in kula da rashin tausayi yadda yana gitta tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, ma'ana tsakanin shugaba da kuma wanda ake shugabanta, attajiri da kuma mai rauni. To amma wai me isa ifi tsananta a cikin yankunanmu? Ko da dai ya tsananta a ko'ina, inda muka fi sani shine yankinmu. To gaskiya ina ganin ya kamata a ce an ɗan fara samun daidaito da rangwame tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Dalili kuwa a nan shine tunda Allah i duniya take da waɗannan manyan ɓangarorin guda biyu, ko kuma in ce ɓangarori guda uku. Ɓangarori guda uku nan kuwa shine duk matakin da ka tsinci kanka a rayuwa sai ka gani akwai wanda ka fi, akwai wanda ya fi ka, akwai wanda yake kuma shine daidai da kai. Da farko bari mu fara da fage na 'yan siyasa. Honorables, Your Excellency, kansila ne, shugaban ƙaramar hukuma ne, ɗan majalisar jiha ne ko na tarayya, ko ma duk wani mai matakin mukami irin na siyasa. Gaskiya ina ganin ya kamata ka yi duk mai yiwuwa ka haɓaka fahimta, ka samar da daidaito mai kyau tsakaninka da mutanen da kake jagoranta. To in ban da ma abin Honorables, ka manta da cewa wannan mutum da kake guda, wanda baka so iraɓe ka, wanda baka so i shigo inuwar da kake, Honorables, shi ne mutumin da fa idan gwada da hannunsa isa ne iya da cewa ka je ka wakilce shi. Kaddara ma san da ka samu dama, ka yi amfani da irin daman nan ta zaɓe wanda ka ci baka ci ba baka ci ba ka ci. To amma ta ko idan aka zagayo dai da bazau wannan talakan da kake rawa. Honorables, ya kamata gaskiya tsangwama gudu da ake waɗannan mutane waɗanda ake jagoranta, ya kamata wannan rawar a canza mata salo. Dalili kuwa a nan shine ni ina ganin inda ni ne honorable, tun farkon damar da na samu, abu na farko da zan yi shine in ja wa'annan mutanen wanda su ne suka sa hale mun na dafa wannan madafin ikon da ke a hannuna. Menene matsalolinku? Matsala ta farko da suke tsangwama talaka a Najeriya ita ce yunwa, talauci, babu, uwa uwa ma yunwa, wacce na fara zayyanawa. Ba su abinci, jawo su a jiki, ka rarrashe su, su koma cikin hayacinsu. Ina mai tabbatar maka da cewa daga sanda ka sawa man talaka abinci ya ishe shi, ya ƙoshi, ya koma cikin hayacinsa, to ko shakawa ba za ka samu control. Za ka zama kai kake riƙe da akalarsa, zai fi jin maganarka, zai fi jin a cikin da ka ce masa. Kada in ce kauɗi a ɓangaren wanda yake shugabanta, ma'an talaka, bari da ɓangaren ka kai ma kana da gundumiyar matsala. Ina ma'ana gundumiyar matsala ma'an talaka? Matsalar ka ta fara daga sanda ka ba Honorables dama ya zama jagoranka. Wala Allah a wannan lokacin da yake nema ya zama jagoranka zuwa ya watsa maka yan silalla da yan tarare, ka bi shi kana cewa wani sai ka yi. Wasu daga cikin ku suka ringa amfani da makamai da kayan banga irin na siyasa domin yin din mai yiwuwa gan cewa sai wannan nan ya zama a adadin tsageranci kaza, lada kaza. To ni ina ganin wannan shine dalilin da yasa su Honorables in suka samu dama suke yin din mai yiwuwa, suke kankame hannayensu, suke yin amfani da kujerarsu wajen tankula da yin hukuncin da suka so a kanku. Kuma sannan ma wai abin tambaya a nan kafin daga ƙarshen magana da nake yanzu a wannan maudu'i na yau, wanda wannan shine kari na farko, za ku mu ci gaba da kawo muku kasafi irin wannan ko kuma maudu'ai irin waɗannan akan shugaba da wanda ake shugabanta bayan mako daidai. Tambaya da nake so ni da ƙarshe ƙarshe shine, wai mai isa mu a nan yankin mu ƙasar Hausa, ko in ce Najeriya, ko in ce kusan Afirka ma, wanda yake mulki shi fi kowa kuɗi, wanda yake mulki shekaran jiya na aka zaɓe shi, watan baya aka zaɓe shi, amma kafin shekara ɗaya za a gani honorable councilor ko honorable ɗan majalisa shi fi kowa gida mai kyau, shi fi kowa mota mai kyau. Duk da ke dai honorable zai iya fin kowa gida mai kyau da katuwar mota, to amma kuma ita kwanciyar hankali ta Allah ce buwa ya gagara misali. Idan ya ga dama sai ya ɗauki wanda ba shi da kowa sisi ya kwantar da hankalinsa fiye da na wanda ya tara dubu na gashin tunkiya. Allah kenan bai gagara misali. Allah ka ba wa talakan ƙasar mu kwanciyar hankali fiye da wacce da yake da ita yanzu. Ma'an talaka, kada ka zana fiye kaudi akan masu madafin iko ko kuma attajirai. A cikin talakawa akwai wanda komai yankanta suna da farcen susa, ma'ana suna da zasi, suna tudun dafawa komai yankantarsa. To amma mai isa kullum zuciyar ake kashe ta? Ka iya cewa honorable wani Ko Alhaji ne, attajiri ne, ba taimakon kowa. To kai a ɗan silalin da kake samu da 'yan siyasa, da wadawa kake taimakawa? Anya kuwa ma'an talaka, kai ma idan ka samu dama irin da su Olarabis ba za ka zama iri da su ba. To wannan dai gabaki ɗaya ina ganin wani firici ne wanda ya kama da hannunka mai sandan, wanda alal aƙalla gyaran nan gabaki ɗaya ba zai samu ba sai kai ka dage, na dage, kin dage, kowanne ɓangarori an dage. Sannan kuma mun ɗauka cewa Najeriya ta mu ce ta mu duka. Najeriya, idan ka ɗauka cewa matsalar gidanka a karan kanka ita ce kaɗai matsalar ka, to ko shakka babu za ka daɗe a cikin matsala. Amma daga sanda ka yadda cewa matsalar kowa da kowa matsalar ka ce, matsalar maƙocinka matsalar ka ce, to fa insha Allahu za a samu warwarewar matsaloli ta kowane ɓangare. Kamar shugaba, daga sanda ka ɗauka cewa da ɗanka da ɗan da ba naka ba, da ɗan uwanka da iyalinka don da ba iyalinka ba, ka ɗauka cewa abin da su ne lokacin su faɗa cikin yanayi na tausayi, to kuwa ko shakka babu za ka tafiyar da rayuwarka successful, in ji bature, ba tare da matsala ba. Sai dai kuma a gaba ta gaban Allah kai mu sati mai zuwa za mu yi magana akan kujera ɗaya bayan ɗaya. Ma'ana abin nufi a nan gurin shine za mu ɗauko ɗan majalisa na jiha, ko mai aikin ɗan majalisar jiha, ko me yasa ake zaɓen sa, wani Allah ko man talaka da ke zaɓen sa idan cewa ga iyaka hurumin sa ga kuma iyaka hurumin honorables. Haka nan kuma ɗan majalisar tarayya da ka zaɓe shi, me aikin ɗan majalisa? A'a, constituency project shine aikin ɗan majalisa, ko kuma a'a bayan wannan akwai wani aiki, ko kuma a'a dama ba ma shi ba ne aikin. To insha Allahu a cikin wannan tasha tamu mai suna Bakan Gizo 360 za ku ji bayanai dalla-dalla based on binciken da za mu yi tare zantawa da masana akan waɗannan fagage na siyasa da wanda ba na siyasa ba, kama daga malamai warasatul anbiya'i da kuma masu ilimi na zamani waɗanda suka yi ruwa da duk al'amarin da muka ɗauko, kamar dai wannan shafin da muka buɗo na kwanakin nan. Yusuf Yaro Dawakin Tofa nake cewa ku huta lafiya a madadin Bakan Gizo 360, tasha wacce ba ta ganin zarau sai ta tsinka, amma fa tare da hujjoji.